Allah cikin rahamarsa ya ba mu awa 24 daga safiya zuwa wata safiyar. Kuma a duk ayyukan ibada ba wanda ya fi muhimmanci kamar sallah. Ita kuma sallah da take guda biyar ɗin, sai ya zama lokacin da za ka yi ta lokaci ne kankani. Duka duka bai wuce minti 10 ba in ka tsawaita. Minti 50 a ce a awa daidai ka yi sallah biyar. Amma duk da haka ba ma ganin wannan awa 24n da Allah ya ba mu, sai muke rowa akan wannan awa ɗayan da za mu yi sallah. Kaga mutane suna sallah cikin gaggawa, kaga cikin mutum biyu, a cikin minti 2, minti 1 da rabi, minti 3, wai mutum ya idar da sallah har ya yi azkar ɗin shi har ya tashi. Ka rasa gaggawar me mutum yake yi da duk wannan lokacin da Allah ya bashi. Wannan kamar rowa ce muke wa Allah, ko da yake ba ma Allah muke wa rowa ba, domin sallar ba abin da za ta ƙare shi da shi. Kanmu muke wa rowa da ba za mu tsaya mu yi sallar cikin nutsuwa, mu ɗauki lokaci mu yi ta, Allah ya farin ciki da mu ba. Ka riƙa sallah a gaggauce, a gurguje, karatun sallar in ka je shi kare ba zai ci ba, saboda wannan sautin ya shiga cikin wannan sautin, wannan harafin ya a gurguje, a gurguje, bawan Allah. Kuma dama ita kanta ko kuma abubuwan da suka danganci sallar ma sai ka ga ba daidai ake yin sa ba. Zaka tun daga tsayuwar sallah ƙafafun mutum ɗaya tana kallon Kamaru, ɗaya tana kallon Nijar, ba sa kallon alƙibla ƙafafun. Ko kuma a'a, ka ga mutum yana sujjada yana jingina hannunsa a jikin cinyarsa, ko kuma a wajen riƙe hannu ma ka ga mutum ya tafi haka ya riƙe hannu maimakon haka ko haka. Haka dai ko zaman sallar ka ga mutum ya yi abin da Manzo Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa sujjadar kare ko zaman raƙumi. Ko ka ga hancin mutum baya taɓa ƙasa. To wannan duk me ya jawo wannan? Saboda mun ƙi zuwa mu zauna a gaban malami mu koyi sallah. Mafi yawan mutane gani suke kai ana yin sallah su ma suke yi. Kuma duk abin da wai gani za ka yi ana yi ka kwaikwaya ba tare da koya maka aka yi ba. Kawai ka ƙaddara ba ka iya wannan abin ba, ba daidai kake yi ba. Ita ce mafitarka. In ka ƙaddara ba daidai kake yi ba, to wannan zai sa ka je ka koya a wajen malami. Allah sa mu gane, Allah ya fishe mu kunyar duniya da lahira.